Wayoni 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 wayoni, mutuwa ba ta kyala kowa ba. Wayoni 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 wayoni, mutuwa ba ta kyala kowa ba.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab Tana marhaba da ku, sai kun zo.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zamdaula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zamdaula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla ƙwarai.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafi ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu, ka sake yin kwalla.
Allah La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Tsaya ka ji abin da zan gaya.
Malam, ya aka yi? Ya kuka yi da daktar?
Sa haƙuri kawai.
Kamar yaya mu sa haƙuri?
Hadiza ta zan babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija ta rasu? Khadija ta mutu mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija ba haka muka yi da ke ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Khadija za a ki tafi ki bar ni. Khadija ba mu yi haka da ke ba.
Alhamdulillah Abba.
Ai wannan lamari yayi haka ake so.
Kwarai da gaske. Wato Maryam, mun ji daɗi matuƙa da kika je kika yi lissafi mai tsayi, kika yi dogon tunani, kuma gashi alhamdulillah aka samu mafita saboda wannan tunanin naki abin ne zai ba da fa'ida.
Hakan ya yi kyau sosai, kuma mu kanmu mun ji daɗi ƙwarai da gaske irin yadda kika je kika yi tunani kika yanke hukuncin abin da ya dace. Haka ake so.
Kwarai da gaske. Wato Maryam, ina so ki ƙara sa nutsuwa a cikin ranki. Mu nan mun yi alƙawari in Allah ya yarda duk yanda za mu yi sai mun shiga mun fita ya zama Awwal shine mijinki. Sannan bayan wannan akwai mai gidanmu a gareji ana ce masa Baba Manaja. Shi Baba Manaja ɗin nan magana guda ɗaya ke tak, in dai ya faɗa ta ƙare. Saboda haka za mu je mu kai batun nan a gabansa. Mu faɗa mashi ga halin da kike ciki akan alƙawarin da inna ta miki kafin rasuwarta. Saboda haka ana neman a maki shigo shigo ba zurfi. Idan har ba manaja ya ansa maganan nan, to aure ke da shi sai dai in ɗaya daga cikin ku ko ke ko Awal wani ya mutu.
Wannan haka yake. Ai ki kwantar da hankalinki, insha Allahu Awwal mijinki ne. Kuma ina maki albishar da cewa in Allah ya yarda da kin shiga gidan Awwalu zai mai da ƙyaure ya rufe, babu wadda za ta ƙara shiga, ke kaɗai ce ƙwallon ƙwal.
Ƙwarai ko Abba, kuma nake jin labari ma an ce a cikin 'yan uwa ma akwai wata Rabi da take neman taimaki shigo shigo ba zurfi. To ita kanta za mu shiga tsakaninki da ita, za mu sa a shafe al'amarinta ya zama ba za ta taɓa shiga tsakaninki da Awwal ba, ke ke da Awwal, ita kawai ta tsaya a matsayinta na 'yar uwa ce.
Wannan haka yake.
Ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa.
Mu mun shigo rayuwarki ne don mu taimake ki. Mu kawai fa abin da ya sa muka shiga cikin maganar nan saboda muna tare da Awwal, kar mu bar shi je ya auri 'yar bariki.
Sosai ma kuwa.
Ko ba haka ba?
Ta ina za mu bari? Ai sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
Yawwa.
Ai ba za mu yadda ba.
Ke kuma kin ga idan aka yi auren nan ke da Awwal, to ai ke ke da riba.
Gaskiya na ji daɗin shawarar nan da ka kawo min, amma wani hanzari ba gudu ba. Ni dai abin da nake so nasara. Kada ya zamana ku yi amfani da ni don cimma wata manufarku, daga baya kuma ku zo ku watsar da ni.
Haba, haba dan Allah. Ya za a yi ki kalle mu mutanen kirki, mutane sahihan bayan Allah, ga hulunan mu ga gemu, wanda duk inda aka ta yanzu ko sallah za a ja, za a ce mu shiga gaba mu ja sallah, ki faɗi wannan maganar.
Ga hula.
Haba, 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 ki daina wannan maganar dan Allah.
Ina so in tabbatar miki, kar ki ji shakkun komai akan mu. Babu wata magana siffa yaudara ko cin amana. In Allah ya yarda Awwal sai ya aure ki. Ke hatta mai gidanmu ba manaja, za mu je mu sanar da shi al'amarinki da irin alkawarin da inna taimaki kafin ta rasu. Kuma ina da yaƙini shi magana ɗaya yake, idan har ya amsa maganar ki, to in kika ga ba a yi wannan auren ba, sai dai in babu ranki ko kuma babu ran Awwal.
Wannan haka yake.
To gaskiya na ji daɗi, na gode sosai. In dai har hakan ta kasance ba zan taɓa mantawa da ku.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ba mata, akwai fa aiki babba a gabanmu.
Abba. Kamar ya Abba, me kake nufi da wannan maganar?
Ba mata, ya za a yi mu bar mutanen nan su zauna lafiya su samu sukuni? Ai mu duk abin da muka san cewa idan muka yi za mu tashi hankalinsu, mu jefa su cikin tashin hankali da bala'i, shi za mu yi.
Gaskiya ne, wato idan na fahimce ka, kana nufin mu ci gaba da gwara kawunan su kenan, mu buga su nan, mu buga su nan, kada mu bari su huta.
Allah ya maka albarka ba mata, shi ya sanya kake burge ni duk harka na fi son na yi ta tare da ni da kai. Yanzu abin da ya kamata mu yi shine mu shiga daga ciki, mu je mu samu Awwalu, mu faɗa mashi cewa kawai Khadija ta mutu. Idan muka faɗa mashi haka, shi ma yana iya ƙarasawa ya mutu mu huta.
Abba, ka yi gaskiya. Ai ka daɗe baka kawo shawara wadda ta wanke min zuciyata ta sa raina fari ba irin wannan shawara da ka kawo yanzu. Abin da ka faɗa haka kawai ya kamata mu yi.
Yo ai bawan mata, ka manta ne duk fa tuggun da na iya a rayuwata kai ne ka koyan fa, ko ka manta?
Ba wannan ba. Abin da ya kamata mu yi yanzu, wannan lissafin naka daidai ne kuma akan sa ya kamata mu hau. Amma mu tsaya mu ƙara nazari saboda ka san irin wannan tuggun fa in ta ɗaga matsala ake samu. Kar mu je mu jefa kanmu a cikin damuwa. Mu yi tunanin abin da in mun shiga ya shiga kenan ba zai fita ba.
Wannan gaskiya ne.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store.
Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
mai lamba 5. A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar waya domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Likita, dan Allah dan Annabi, ko za a sake duba ta a gani ko za ta farfado dan Allah.
Amma malam, me yasa ba za ka tsaya ka saurari abin da na gaya maka ba?
To mu saurari me zan yi?
Ko babu komai ai za ka tsaya ka ji.
Ha, na ji, na fahimce ka, na fahimce ka. Allah shi kanta, Allah shi kan Hadiza.
To bata mutu ba.
Bata mutu ba. Dan Allah likita, za mu iya samu mu je mu ganta yanzu?
A yanzu ba za ku iya samun ganin ta ba sakamakon an yi mata allura, so ta kwanta tana bacci.
Allah na gode ma.
Kai wurin bayani ne, baka faɗa da wuri ba ne. Me yake mana haka? Me yake mana haka?
Yanzu abin da nake so da ku, kun san idan mutum ya samu irin wannan matsala na shock ta samu sakamakon wani abu ya same ta ko wani abu ya firgita ta, so ta samu wannan shock ɗin.
Kuma duk wanda ya samu irin wannan matsalan, wani yakan tashi rabin jikin shi ya shanye, amma ita alhamdulillahi ba abin da ya same ta.
Madam.
Jikinta yana motsi, sai dai kawai jigata da ta yi. Abin da nake so da ku yanzu, idan har ta samu ta farfaɗo, za ku iya tafiya da ita gida. In kuma bata farfaɗo ba, to za ku iya ci gaba da kula da ita nan. Amma in kun je gida fa sai an kula da ita.
Da mu kula da
Insha Allah zan kula da ita.
Yawwa.
Insha Allah. Ai kaga irin ta malam. Kai dama bata mutu ba ka zo ka samu muke ta kuka.
Faɗa za ki, faɗa za ki, faɗa za ki, faɗa za ki.
Ba faɗa zan ma ba, gaskiya ce ai.
Ka ji wani zancen banza, zancen wofi. To ki bari mata zo.
Bata mutu ba ka samu muna ta koke-koke. Baka ji magana ba.
Akwai matsala mai Jafar. Ka ce Lola yana bisa hanya, har yanzu kuma bai ƙara so ya iso nan ba.
Shi yana da matsala ne. Na kirawo shi fa ya ce min gashi nan zuwa yanzu. Kuma ina ta kiran wayarsa tana ta ringi amma ya ƙi ya ɗauka.
Kada fa ya jefa mu cikin goron da ba hwali. Ka san Lola ba kai gare shi ba sosai.
Zai aikata don ya gaya min cewa kafin ya zo nan zai biya asibitin da aka kwantar da Awal.
Me zai kai shi can? Salon ya ja mana wata fitina. An gaya mana an ce akwai 'yan sanda cikin asibiti, cike ke da 'yan sanda. Kada ya je wani abin da zai sa a kama mu kai tsaye ba tare da tantama ba.
Lola.
Ya Alhaji, wannan shine likitan da Auwal yake asibitin shi kuma shi yake kula da shi. Yanzu haka na yi garkuwa da iyalinsa. Yara na Small da Shaho suna can suna tare da su. Na gaya mai in dai Auwal bai mutu yau ba, to iyalin shi za su zuba. Don haka sai ka zaɓa ko Auwal ya wula ko iyalinka su su wula.
Well done, Lola.
Haba malam. Yanzu dan Allah da Annabi malam. Baka tsaya ka saurari likitan nan ka ji me zai faɗa maka ba. Da ka bar shi ya kai ga ƙarshen maganarsa, ai za ka ji abin da ya faru. Ka bar mu gaba ɗayan mu a cikin asibitin nan, daga ni har yara sai koke-koke muke yi. Ai da ka tsaya ka saurara duk da haka bata faru ba.
Don Allah da annabi, in kin ga na yi abu na san abin da nake yi. Bawan Allah nan da ya gani ya kira ni. Bai zai gaya mana, sai ya gaya min magana straight haka. To sai ya fara bani haƙuri. Ya dinga lallama. Yana yadda dai ka san kawo ɗan uwanka ya rasu a hannunsu. Kin san ba sa son mutum hankalin sai tashi. Haka fa ya dinga yi min fa.
Ai duk da haka malam, da dai ka ɗan saurare shi kaɗan. Ka san likita ba kasafai suke zuwa su faɗi dama magana kai tsaye ba, ko mai daɗi ko marar daɗi. Da ka ɗan tsaya ka saurare shi ka ji ƙarshen maganar, wallahi da haka bata faru ba. Gaba ɗayan mu babu wanda hankalinsa bai tashi ba. Duk asibitin nan sai kallon mu ake muna ihu ni da yara.
To inda ke ce da abin ya fi muni. Ke rashin Hadiza a hannun mu tashin hankali ne fa. Ya to ya za mu fito a wulma? Eh?
Haka ne.
Ga wannan, ga wannan, ga wannan. Duk mu abu ya cuɗe.
Allah dai ya bata lafiya.
Kuro.
Allah ya ƙara mata lafiya.
Wake me ya dalilin wai wannan rashin lafiya na ta?
Ni ba malam ina cikin ɗaki a zaune. Kawai sai na ji tana salati. Ina zuwa kanta na tadda ita ta miƙe ta faɗi. Na yin duniya Hadiza Hadiza shiru kake ji. Shi yasa hankali na ya tashi ni ma ai.
Allah sauƙi. Yanzu ki bata magani?
A'a, zan dai je in bata yanzu.
Ah, ta ba haƙƙi haka ba. Haƙƙi zauna kina da dogon magana? Je ki sake ganin jikin nata, ki kawo magani ki bata.
Insha Allah.
Yadda aka ce ki bata haka za ki bata.
A'a, ina bin doka fa.
A to, kai ki dura mata magani wanda ba wanda aka ce.
Ai abin da likita ya ce in yi shi nake, wallahi ina bin doka, yanzu dai bari in je in bata.
Dokta, lokaci ya yi wanda za ka biya mana bukatunmu, mutuncinmu ya tsaro. Mu ma mu mutunta ka, mu saka maka iyalanka da kai kanka rayuwarka. In ko ba haka ba, to lalle kam iyalanka suna cikin haɗari, kai ma kuma kana cikin haɗari. Ni ka gani nan ba ni da sauƙi wajen in biya maka kaina buƙata. Rai ba bakin komai yake ba, haka turuwa ta ce.
Alhaji, Dan Allah kar ku taɓa man iyalina.
Kaga dakta, ka kwantar da hankalinka. Ka biya mana bukatanmu don kai ma mu biya maka taka buƙata.
Hawa mai jamfa, ya kake ce mai wani kwantar da hankalinsa kan ma ya kwantar. Daga kai har Auwal har iyalanka muna da yanda za mu yi da ku, ba fin ƙarfin mu kai ba. Abu kalilan fa kawai ake so kai fa. Allura kawai fa za ka yi Auwal ya zuba.
Zan yi, amma dan Allah kar ku taɓa man iyalina.
Kai, dakta, ba aikin Allah muke a nan ba. Idan ba ka son mu taɓa iyalinka, to Auwal ya zuba.
Dan Allah, ku yi haƙuri, zan yi maku abin da kuke buƙata. Kar ku taɓa man iyalina.
To.
To a yanzu dama ta rage gare ka likita. Ko ka yi, ko ta yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi ɗan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
sai kuma jihar Gombe,
Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza.
sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria,
Muna Tamarasif kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji Wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana'a, ba za yi kwanan kunci ba. Kowa da tashi irin sana'ar ta mutane kamar shara.
To yanzu dai injiniya, kaga gyaran da ka mun bai yi ba kenan. Motar nan dai still abin da take yi shi ta canza yi yanzu.
Wallahi Hajiya, ina ga wannan abin da muka canza ne, kin san ba sabo muka saba, gyara muka yi. To ina ga yana buƙatar dole an canza mai sabuwa.
To yanzu dai kaga ina busy, ina sauri. Zan tura maka, kai ka tura min da account in tura maka da kuɗin. In aka gyara sai ka same ni gida.
To shi insha Allah ba matsala. Insha Allah za a samu, za a gyara, zan kawo miki sabuwa insha Allah.
To ba damuwa, nawa ne kuɗin?
Eh to yanzu zai iya kaiwa 25,000.
A ba matsala ai, sai ka tura min da account number ɗinka sai in sama kuɗin. Amma yanzu busy nake gaskiya, sauri nake, zan tafi gida.
To insha Allah ba damuwa. In Allah ya yarda na koma insha Allah za a samu.
To ko a daidaita sahu mu samu. Fata wallahi motan ce ta lalace. Yanzu haka ma bakanike ya ɗauke ta ya tafi da ita. Ok, to shikenan, ki same ni gida. To ina jiran ki fa, kada ki jirga. To na.
Ai Hajiya, karfan bature sai haƙuri.
Wallahi.
Kowa yana iya faruwa da shi haka. Mutum ma yana iya samun wannan matsalar, ballantana ƙarfen bature. Sai dai kawai mu addu'a Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Hello? Wai ba na ce kada ka sake kira na ba? Gaggawan me kake na kusan ƙarasowa gida? Wallahi idan ka sake kira na sai ranka ya ɓaci a?
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana'a, ba ka yi kwanan kunci ba. Kowa da tashi irin sana'ar, ta mutayi kamar shara.
La, jibaiwa Allah nan ta manta jakarta a cikin motar nan fa. Inna lillahi. Gaskiya motar nan ta matsa mata, ba ta yi mata adalci ba, shi ya sanya duk ta gigice wallahi. Amma kamata yayi in koma in miƙa mata jakarta. Allah dai ya kyauta. Ƙarfen bature.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ban taɓa tunanin za a samu mutane irin ku a wannan zamanin haka.
Wallahi ba komi. Kin san ita rayuwa duk abin da bai zama naka ba ai ba naka ba ne. Wallahi ina tafi sai na ga jakan a bayan mota, sai na yi tunanin dama taki ce saboda ke ce fasinja na ɗauka ta ƙarshe.
Ayya, to na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komi, ba sai kin yi godiya ba. Kin san haƙƙin da ba naka ba. Ni ne ya kamata in yi godiya da kika kasance cewar abin da ba naka ba, kin ga ba zama haƙƙinka ba. Sai wanda Allah ya taimaka zai iya sauke nauyi, domin duk abin da ka ci wanda ba haƙƙinka ba ne sai ka biya shi a ranar alƙiyama.
In ba damuwa ka bani mai wayan ka in sa maka namba na. Idan ka je gida ka natsu sai mu yi waya.
To shikenan, gashi abin hada. To shikenan. Ina godiya. Na gode, na gode. To shikenan. A huta lafiya.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'a ta, Rabbi ne masanin gobe.
Gaskiya kai mutum ne wanda Allah ya tsarkake zuciyar shi. Samun irin ku a wannan zamanin zai yi wahala.
Allah sarki. Wannan ba komai ba ne ai. Shi mutum shi yake yin rayuwa yanda za ta kasance mai kyau a gaba. Idan ka kasance mai gaskiya a al'amuranka, to dalilin haka zai sa Allah ya dibe ka. Wannan ba komai ba ne.
To, ka yi karatu ne ko dai sana'a kake yi?
Eh, na yi karatu a ɓangaren lafiya. Sannan kuma wannan adaidaita sahun ma wani abokina ne ya saya man da suke sana'ar gwangwan. So shi ya saya man ita ma tun tana sabuwa, gashi kuma yanzu har ma ta tsufa. Domin ko karatun kai aikin ne yana wahalar samuwa, kin san yadda rayuwar ƙasar tamu take. To da ka tsaya haka nan kai ta zaman banza shine sai ka ɗan tashi ka ɗan nemi abin da za ka ɗan rufa ma kanka asiri har ka ɗan iya taimakon wani da abin da Allah ya sawwaƙe. Shine dalilin haka.
Allah sarki. Ni ma kaga mahaifina babban ma'aikacin gwamnati ne kuma ɗan kasuwa ne.
Allah sarki.
Kuma insha Allahu zan gabatar da kai a gurin mahaifina domin cika burinka na zama ma'aikacin lafiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gaskiya ko na ji daɗi, Allah saka da alkhairi. Ina godiya fa.
Sai abu na biyu da nake son in yi maka tambaya a kai, amma ban sani ba da wace fuska za ka kalle ni.
Allah sarki, menene wannan? Insha Allah ba matsala da izinin Allah.
Abu ne wanda mu mata a gurinmu akwai kunya.
Amma a addinance, tunda hadisai sun zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba haramun ba ne. In ba za ka damu ba, ina so mu yi rayuwa ta har abada tsakanin ni da kai.
Assalamu alaikum. Dakta gani.
Ba komi. Za ki iya tashi. Kawai ki tafi gida sai gobe.
To shi kenan. Allah ya ba shi lafiya.
Lu'ulu'u a cikin juji sun tadda mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karɓewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Harvard, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon suga. Muna ɗauke da maganin ciwon suga. Ciwon suga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummarmu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.